أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أفتح علينا حكمتك وانشأ علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأدلي به لساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مدنتهم بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسبداتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. To shine yake cewa wala kulufu fammi sa'imi a ɗaibu inda Allah miski. Wannan warin bakin mai azumi, azumi ko na Ramadan ko azumi wanda mutum zai yi na Litinin Alhamis ko ba wani irin azumi inda za ka yi, to saka wannan warin bakin, ma'ana ƙanshin shi a wajen Allah ya fi ƙanshin almiski. Domin shi almiski shine turare wanda aka fi sani, shine girma kowane turare, ma'ana ana kwatanta turare na almiski. Saboda haka ƙanshin bakin mai azumi Allah ta'ala yana so. To shine ya zama idan Allah subhanahu ta'ala ya nufe ka da yin azumi, ma'ana ya baka alheri ne mai yawa. Saboda haka ladanka yana wajensa. Wannan kuma falala ce ka samu, Allah ya zaɓe ka a cikin al'umma kake yi. Domin wani bai da ƙoƙarin yin azumi daga shekara sai shekara, amma idan mutum ya saba yana azumin Litinin da Alhamis, to ko da wancan ya zo ba zai ji cewa ma ba zai ba shi wahala. Dama ya saba duk sati zai azumi sau biyu, kamar wani training kake ma kanka kafin zuwa shekara. Allah ta'ala ya nufe mu albarkan sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya saba daga cikin bayinsa wanda za su dinga azumi Litinin da Alhamis, albarkan sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa akrajal Bayhaqi an Abdullah ibn Abi Rabah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam turaqul mawa'idatu yawmal qiyamati lis-sa'imina wa ya'kuluna wan nasu fi shiddatin lil hisab. Yace Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce za a kawo kaɓaƙin abinci yawmal qiyamati, za a ajiye. Idan aka je su aka ajiye mawa lissa'imina, wanda suke azumi, za a kawo wani ƙaton kaɓaki na abinci. In aka ce kaɓakin abinci, mafi ƙaranci ka samu nau'i nau'i na nama ko kifi kamar nau'i wajen 20 da wani abu, kifaye irin nau'in kifaye ko nama iri da musamman aka ce kaɓaki. So aka shi wani kaɓakin shine wanda Annabi Isa ma'ana roƙi Allah ya ce rabbana anzil alaina ma'idatan minas samai takuna lana idan li awwalina wa akhirina wa anta min warzuqna anta khairur raziqin. To wannan irin kabaki da aka sauka da wannan abincin, to irin shi ne za a kawo kabaki, duk nau'in nama ya tara, duk nau'in abinci kala kala, kabaki wasu abubuwa da za a haɗa abincin ma ba kala ɗaya ba ne, a kala kala na ake kawo shi a zuba da ganyayyaki kala kala da nau'i na kifi da nama, shine ma'ida. Saboda haka idan aka kawo, fa ya akuluna wan nasu, su masu azumi za su dinga ci, sauran mutane da ba su azumi kuma fi shiddatil hisab, suna can wajen yi musu hisabi, hisabi kuma ya tsanani, kowa yana ta niki niki da kayan zunubai, kowa yana ta niki niki da kayan zunubai. Waɗannan su masu azumi su Allah ya karamta su, ya ba su wani suna ci ino Allah suna cin abinci, nan kuma ana ta kici kici da zunubai. Ma'ana su masu azumi ana ta kankare musu zunubansu ne. Saboda haka ranar haɗuwa da Allah shi ne za su yi farin ciki. To ga yau sun haɗu da Ubangiji sun yi farin ciki. Saboda haka sakamako a wajen Allah yake. Wa akrajal Bayhaqi an Ka'ab al-Ahbar qala yunadi yawmal qiyamati munadin inna kulla harithan yuda bi harisi wa yazada ghayra ahli al-Quran was-siyam yuduna ujurahum bi ghairi hisabin. Saboda haka Ka'ab al-Ahbar ya ce yunadi yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama mai kira zai kira, ma'ana zai kira Domin kowane manomi za a ba shi abin da ya noma. Mana duk wanda ya shuka zai girbe ta a lahira. Wa man ya'mal misqala zarratin khairan yarahu wa man ya'mal misqala zarratin sharran yarahu. Duk wanda ya aiki ko mun kankanta shi, ma'ana aiki da alheri ko mun kankantarsa, to ranar tashin alkiyama ma'ana zai gashi, sannan ko zai gashi tun a gabarinsa. Duk wanda ne aiki na sharri ko mun kankantarsa, ma'ana zai gashi a kabarinsa ko zai gashi na tashin kiyama. Saboda haka aiki ƙarami na alheri da aiki ƙarami na sabo ko mun kankantarsa ma'ana babba ne. Saboda haka sai ka gashi. To shine ya zama abin da ka shuka shi zaka girba. Kowanne za a bashi abin da ya noma domin wa ya zada ya guziri da shi. Me yasa waɗanda ba a ba su ne ahlul Qur'an, ma'ana mahaddata alqur'ani da wanda suke ba alqur'ani hidima, suke ɗauka wani su'i duk sati su sauka. Ma'ana akwai wanda suke ɗauka kuma kullum izufi 2, ma'ana duk wata su sauka. Akwai wanda suke ɗauka kuma daga sujada zuwa sujada kwana 11 su sauka. Su kaɗai waɗannan da wanda suka haddace, wanda suke ma alƙur'ani hidima, ma'ana daraja ce wannan. Su suna daraja farko ba haddace alƙur'ani, wannan kuma suna cikin daraja ta biyu wanda su haddace amma sun ma alƙur'ani hidima. To saboda haka su kaɗai ne ba za a ba su abin da suka girba ba. Me yasa? Ma'ana wasiyami da kuma yin azumi da mahaddata alƙur'ani masu azumi, su yuduna ujurahum bi ghairi samun. Allah zai riƙa ba su lada ne ba tare da lissafi ba. Allah zai dinga ingizo masa lada ne, za a dinga ba su lada. Me yasa? Saboda suna azumi. Za a dinga ba su lada saboda karatun alƙur'ani. To ina ga a ce mutum yana azumin watan Ramadan, ma'ana ya ɗauki alƙur'ani ta karatu, kaga nurin ala nurin, ga lada da ake ba mai azumi ba lissafi ba adadi, ga lada da ake ba mai karatun alƙur'ani ba adadi. To sannan kuma ina ma a ce kuma a cikin watan Ramadan, watan da aka saukar da alƙur'ani. Saboda haka wannan daraja ce babba wanda Allah subhanahu ta'ala yake ba makaranta alƙur'ani da masu azumi. Wa kharaja man Sa'adu wa man Abi Shaybata wa Tirmidhi wa sahahahu wa Nisa'i wa Ibn Maja wa Baihaqi an Ummu Amaratu bint Ka'ab anna Nabi sallallahu alaihi wasallam dakala alaiha faqarrabat ilaihi da'aman faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kuli, faqalat inni sa'imatun, faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna as-sa'ima idza akala indahu sallat alaihi al-mala'ikatu hatta yafragu. To shine wannan Ummu Amaratu bintu Ka'ab tace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo gidanta, da ya shigo gidanta sai ta ba shi abinci. Da ta ba sai na Rasulullahi abinci, sai Annabi ya ce ki ci abincinki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta ci abinci, sai ta ce masa na Rasulullahi, ya Rasulullahi, ni ina azumi, ya Rasulullahi, ina azumi. Sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce mata lalle wanda yake azumi idan ya ma'ana idan ya zo buɗe baki, sai Annabi ya bata fa'ida azumi, ya ce to lalle ki sani idan zaki buɗe baki, mai azumi idan ya zo buɗe baki mala'iku za su dinga mai, ma'ana mala'iku za su dinga roƙa mai gafara har sai ya gama cin abinci. Mala'iku za su dinga roƙa ma gafara har sai ma'ana ka gama cin abinci. Kana yi ma'ana kana cin abinci suna cewa Allah ya gafarta ma, kana cin abinci suna Allah ya gafarta har sai ka gama. Saboda haka ba ƙaramar daraja ake samu ba a cikin azumi. Ka wuni cikin ibada, sannan kuma ka zo buɗe baki, mala'iku suna ta maka tasbih. Saboda haka wannan abu an same shi ne saboda girman sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a wajen Allah. Ga mala'iku suna ma al'umma Annabi ma'ana hidima, hidima da suke mana, ma'ana suna roƙa mana Allah saboda girman azumi a wajen Allah. Allah ta'ala ka samu daga cikin bayanka masu yin azumi da yawa. Allah kafin mu koma zuwa gare ka, albarkacin na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.